وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan dare na Laraba, daren 5 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1445, wanda ya dace da daren 20 ga watan Septembar, Ailul 2023. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na karatun usulul fiqh cikin littafin Rawdatun Nazir wa Jannatul Munazir, da kuma karatunmu na arud cikin littafin Mizanuz Zahab. Ba mu gushe ba, muna cikin babin ko kuma al'aslun rabi, asali na huɗu ko hujja ta huɗu cikin manyan hujjoji huɗu da ake da su na shari'a, istishabul hal wa dalilul aqli. Yau karatunmu zai fara daga inda mai littafi yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim. Fa amma istishabu halil ijma'i fi mahallil khilafi falaysa bi hujjatin fi qawli al-aktharin. Istishabu halil ijma' fi mahallil khilaf, wato istishabin hali na ijma'i amma a gurin ko a bigiren khilafi, falaisa bi hujja, wannan ba zai zamanto hujja ba, fi qawlil aktharina, wurin mafi yawan maluma. Abinda ijma'i bai kullu a kansa ba a bisa wato yardan kowa, tunda ijma'i din ba zai kullu ba sai tare da yardan dukkan mujtahidai, to babu kuma yadda zai ya zamanto hujja, ballantana ai istishabin wannan hujjar. Wannan kuma shine zaɓen abin da shi Ibn Qudama ya zaɓa. Wato akwai zantuttuka guda uku cikin wannan. Zance na farko shine wanda muka ji yanzu, falaysa bi hujjatin istishabul hali abin nan fi mahallil khilaf, halil ijma'i fi mahallil khilaf laysa bi hujja. Wannan zance na farko kenan. Akwai zance na uku, shine zance na biyu, shine da ya ce wa qala ba'dul fuqaha huwa dalilun, huwa dalilun. Wato wannan yana iya zama me ko kuma shi dalili ne, hujja ce mana. Zance na farko wanda Ibn Qudama ya zaɓa ba dalili ba ne, ba hujja ba ne. Wato zantuttuka guda biyu ne, ba zance uku ba, zance biyu ne, hujja ba hujja ba. To sashin fuqaha da Ibn Qudama yake nufi a nan, daga cikin wanda suke cikin wannan sashe akwai Abu Ishaq ibn Shaqla, wani babban malami ne a cikin masabar Hanabila. Abu Ishaq Ibrahim ibn Ahmad bin Shakla al-Baghdadi al-Bazzar, ya rasu shekarar hijira 369. Tsohon malami ne na fiqh. Shi yana daga cikin wanda yake ganin hujja hujja ne. Amma menene misalin wannan matsala? Za mu musauranta ta. Ga misalin sanan: an ya kula fil mutayammimi idza ra'a al-ma'a fi asna'i as-salah al-ijma'u munaqidun ala sihhati salatihi wa dawamiha. A gaya wa mai taimama, kwanan nan mun karanta wannan matsala ko a littafin Ibn Rushd. A gaya wa mai taimama Ko kuma a ce game da mai taimama, a ce da shi iza ra'a alma'a fi asna'i sala, yayi taimama, yayi kabbarar harama, ya fara sallah. Wannan shine fi asna'i sala. A ce da shi al-ijma'u munaqidun ala sihhati salatihi wa dawamiha. Ijma'i ya kullu a bisa ingancin sallarsa wa dawamiha, da kuma ci gaba da sallarsa har ƙarshe. Ba za a ce za a yanke sallar ba, ko zai ci gaba da sallar duk da ga ruwa yanzu, amma tun da har ya yi taimama ya fara sallah, ganin ruwan ba zai sa a ce abin nan taimaman sallansa ta ɓaci ba. Saboda haka fananu nastashibu zalika hatta ya'tiya dalilun yuziluna anhu. Da tunda ijma'i ya kullu akan ingancin sallarsa da kuma ya ci gaba da sallar ko ci dawamar sallar, to mu za mu ci gaba da tafiya kan wannan hali, za mu ci gaba da abokantakar wannan hali, wannan yanayi, hatta ya tiya dalilun yuziluna anhu, har sai lokacin da wata hujja ko wani dalili zai zo ya kauda mu daga inda muke. To sai a ce a'a, farko dai ijma'in nan ai ba ijma'i ba ne da aka ittifaki a kansa. An fahimta? Ana kafa hujja ne da ijma'i, sannan a ci gaba da aiki da ijma'in har wani dalili in ya tabbata da zai tura ijma'in ya bayyana, in akwai nassi kenan da za a kaddara za a iya samu. Amma wannan ijma'i shi inda abin da kuka ambata ɗin nan, ai babu ijma'in, bai kullu ba tukunna, akwai kilafi, wasu suna cewa ijma'i, wasu suna cewa ba ijma'i ba. Ta kaka abin da ma bai gama zama hujja ba wurin kowa da kowa, bai gama zama ijma'i ba, sannan kuma a ce za a yi istishabin sa. To shine a nan ya ce wa haza fasidun, wannan ba daidai ba ne. Me yasa? Dalili shine ba daidai ba ne li'anna al-ijma'a, saboda ijma'in nan da ake ambato, inna ma dalla ala dawamiha halal adami, ay dalla ala dawami salati halal adami, hala adami wujudil ma'i, ba wai akan hala wujudil ma'i ba. Ko wanda suke ganin ko ya fara sallan idan ya ga ruwa sallah ta ɓaci. Saboda haka babu ijma'i a wannan wuri, ballantana ma a istishabinsa. Kamar da na ce mun karanta wannan matsala ko kwanakin baya. Wa amma fi halil wujudi fa huwa muktalifun fihi, amma yana sallan sa'an nan a halin a samu ruwa yana cikin sallah, wannan muktalifun fihi, ba ijma'i ba, ijma'i ba, ba ijma'i a nan. Wala ijma'a ma al khilaf, kuma babu ijma'i baya kulluwa matuƙar an samu khilafi. Wadi? Yawwa. Wastishabul ijma'i inda intifa'il ijma'i muhalun. Saboda haka abokantakar ko tafiya tare da ijma'i ko abokantakar ko lazimtar halin ijma'i tare kuma da koruwar ijma'i, wannan wani abu ne da ba zai yi ba. Babu ijma'in balantana ka same shi ka ci gaba da tafiya da shi. An fahimta? Yawwa. Wa hadha kama anna al-aqla dalla ala al-bara'ati al-asliya bi sharti adam dalil as-sam'i. Kuma wannan kamar yadda hankali, lafiyayyen hankali na kowa ma, dalla ya nuni ala al-bara'ati al-asliya akan kuɓutar asali. Amma kuɓutar asalin nan, hankali na nuni akan kuɓutar asali ne bi sharɗi adami dalilin sami, bisa sharaɗin rashin zuwan nassi. An fahimta? Idan nassi ya zo shikenan. In nassi ya zo babu magana kuma dalilul akli, sai a koma a ci gaba da aikin da dalilul sami. Yawwa.
Fala yabqa lahu dalalatun ma'a wujudi dalil sam'i. Saboda haka albara'atul asliya ko al'aklu ko dalalatul akli ala albara'atul asliya la yabqa lahu tasirun ko la yabqa lahu wujudun ma'a wujudi dalil sami alladhi yunaqiduhu. Wadi? Da ana nan an yi zaman Makka gaba ɗaya shekaru 13 ɗin nan ba wajibcin azumin Ramadan. Wannan kaga ana tafiya da istishabu albara al-asliya. Asali shine rashin wajibcin azumin Ramadan. Bayan an dawo Madina shekara ɗaya, shekara ta biyu, sai dalilu sam'i ya zo cewa a azumci Ramadan. Shikenan. Yan sai a jingina albara al-asliya yanzu don dalilu sam'i ya kau da wannan. To in akwai ijma'i tabbatacce, to shikenan za a ci gaba da amfani da wannan ijma'i har wani dalili ya zo goge shi in za a samu. Amma in babu ijma'in tun asali, ta kaka kuma za a ce za ka sahibanci abin da babu shi dama? Kuma ijma'i ba zai kullu ba. Ma'anan ijma'i shine haɗuwar mujtahidai gaba ɗaya. Amma nan kilafi aka yi. Wasu suna ganin cewa ka gama taimaman ka, ka fara sallah sai ga ruwa, to sallan ta ɓaci kawai, dole yanzu ka je ka yi alwala ka zo ka fara sallah sabuwa. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, tun da ka yi alwala ka gama taimama har ka fara sallah, to ka ci gaba da sallanka, sallanka ingantacciya ce, ka ci gaba har ka gama. Wannan ba ijma'i ba ne, ana ce masa kilafi. Awo. Wa hadha, kuma wannan ya kasance ne li'anna kulla dalilin yudadduhu nafsul khilafi la yumkinu tashabuhu ma'ahu. Dalilin wannan magana shine dukkan wani dalili da saɓani ke zama kishiyarsa, to wannan dalili ba za a yi istishabinsa ba matuƙar dai akwai wannan kilafi. An fahimta? Yawo. Wal ijma'u yadadduhu nafsul khilaf, ikhtilaf. Matuƙar akwai ikhtilafi, ikhtilafi yana karo da ijma'i. In akwai ikhtilafi ba yadda za a ce ijma'i. Don ma'anar ijma'i kamar da muka ce shine ijtima'u ulama'ul asri fi mas'alatin min al-masail ko ala hukmi mas'alatin min al-masail. Yawo. Wal umum, abin da ake ce masa umum, wan nassu, da abin da ake kiransa nassu, wa dalilul aqli, da abin da ake kiransa dalilul aqli, la yudaddu nafsul ikhtilaf, la yudaddu nafsul ikhtilaf. Da umum, da al-umum, da nas. Na'am. La yudadduhu nafsul ikhtilaf. La yudadduhu. To ni ba sa hu din ba ku? Dole ne ya zama la yudaddu nafsul ikhtilaf. Umum in akwai shi, da nassi in akwai nassi cikin mas'ala, da dalilul akli, to shi kilafi ba zai karo da shi ba, ba zai saba masa ba. Falizalika sahha istishabuhu ma'ahu, saboda haka ya inganta a yi istishabin umumi duk da akwai kilafi, ya inganta a yi istishabin nassi duk da akwai kilafi, ya inganta a yi istishabin dalilul akli ko da akwai kilafi. Amma ba za a yi istishabin ijma'i ba matuƙar akwai kilafi cikinsa. An fahimta? Domin shi kilafi kam yana karo da ijma'i, ba zai yiwu ba ne. In akwai kilafi babu maganar ijma'i kuma. Amma umumi, nassi ya nuni a ce wannan umum ne na nassi, don akwai kilafi ba wani damuwa, wanda zai ce shi yana ya fifita wannan umumin, ba wata matsala. Ga nassi, in akwai kilafi kan nassi, wasu na ko yana da rauni ko ne abu, wannan dai duk ba matsala. Sa'an na ga dalilul akli, dalili na hankali haka, ga kilafi, wannan duka kowanne ne yana iya zama tare da kilafin nan su tafi tare, amma dai banda ijma'i. Domin yadda ruwa ba haɗuwa da wuta, to haka nan kuma ijma'i ba haɗuwa da me? Da khilafi. Babu yadda za a ce matsala kaza ijma'i ce alhali kuma mujtahidai sun yi saɓani a cikinta, babu yadda za ta zama ijma'i. Yawwa.
Ta mu ƙara ne ko mu tsaya nan ci gaba da karatunmu mai nishaɗantarwa? Mu ƙara kaɗan? Ta faslun, sabon fasli. Wannafi lil hukmi yalzamuhu dalil. Mai kore wani abu wajibi ne ya kawo hujjan da yasa ake kore abu. An fahimta? Kaga mutum yana tare da mota, sai ka ce motar nan ba taka bacewa ne. Ha, mota ba ta ba? To ina hujja? Ba za ka ce mota ba ta ba kawai kai shiru. Don ni mota tana hannuna ne, ai tawa ce, ga tana tana hannuna tana kai yanzu kana kore mini abin da yake hannuna. Saboda sai ka hujja. Amma an ka ba da hujja, ai ba taka bace, domin wannan mota tawa ce, ga ma takardu. Saboda haka wannan ba taka bace, tawa ce. Ya kai ka same ta? Saboda almuhim dai, annafi lil hukmi shine menene? Shi za a nema da dalili. Ba yanzu ka samu mutum da mota a hannunsa ka ce kai malam, motar nan ina takardunta, ina wane ne? Taban ta yi yan sanda za su yi amfani, za su abin nan, wannan wata matsala ce daban. Amma dai kai haka, tunda asali motar tana hannunsa, ba wani kuma yake tuhumansa ba, shikenan motar tana hannunsa, tasa ce. Shi ba za a neme shi da hujja ba. Kai da yanzu kake son ƙwace ta, ka kore mulkinsa a kanta, duk da hannunsa yana kanta, to kai ne za a nema da ka kawo hujja kan haka. Yawo. Wa qala qaumun fi shar'iyyati ka qawlina. To mu a wurinmu cewa mai kore hukunci ko al'amuran da suka shafi hukunce-hukuncen shari'a ko lamura irin na duniya, kamar da ce ka ga mota a hannun mutum, kai za ka ba da hujja. Amma wasu mutane sun ce eh, mai korewa shi ake nema ya ba da hujja kan abin da suka shafi matsalolin shari'a na ibada, amma banda matsaloli na hankali. Shine wannan zance na biyu kenan ko? Wa qala qaumun fi shar'iyyati ka qawlina, wasu mutane sun faɗi irin maganar mu, amma cikin lamura na shari'a kawai. Wa fil aqliyati la dalila alai, amma akan al'amura da suka shafi hankali suka ce a'a, ba za a nemi mai korewa sai ya kawo hujja ba, in dai al'amura ne na hankali. Mun samu zance biyu. Wa qala qaumun la dalila alaihi mutlaqa. Wa qala qaumun la dalila alaihi mutlaqa li amrayn. Wasu mutane kuma suka ce babu dalili a kansa mutlaqan saboda dalilai guda biyu. Wannan hujja ce ta zance na uku. Aduhuma anna al-mudda alaihi ad-dainu la dalila alaihi. Farko, al'amari na farko kenan. Annal mudda alaihi dainu, wanda ake ikirarin akwai bashi a kansa. Wani kawai zai samu wani ya ce ana bin ka bashin ₦10,000 misali. Kaga wannan ya zamanto almudda alaihi dainu. Ta in yanzu ta ni baka bina, ba za a ce to kawo hujja da yasa ba na binka ba ko ba a binka ba, za a nemi hujja a kansa ko za a nema. Amma kada kake ikirarin akwai bashin, kai ne da kake tabbatar masa da bashi, kai za a nema ka hujja, ba shi da ya ce ba abinsa ba. Wasani anna dalila ala nafi muta'azzirun. To mai korewa, Wannan ma muna magana kan zance na uku. Kun san nan aka ce annafi lil hukmi yalzamuhu dalil, zance na farko kenan. Annafi lil hukmi, mai kore hukunci, mai korewan sai ya kawo dalilin da yake sa yake korewa. Masabar farko kenan ko?
Shi kuma wannan zance na uku, ban dai juya ba cikin bayanin, ban juya maganar ba ko? Na? To, domin masaba uku ne. Masabar farko, mai kore hukunci zai ba da dalilin korewa. Masaba ta biyu, zai ba da dalilin korewa a cikin lamura, matsaloli na shari'a, amma ba matsaloli na hankali ba. Masaba ta uku, babu dalili, babu ba da dalili a kansa a cikin matsalolin shari'a da matsaloli na hankali duka. To, abin nan sai fara da ambaton hujjojin zance na ƙarshe, zance na uku. Ya ambaci hujjan farko cewa almudda alaihi dain, wanda ake ikirarin akwai bashi a kansa, ba za a ce ya kawo hujjar da zai kawar masa da wannan tuhuma da ake masa. Asani na biyu, anna dalila ala nafi muta'azzirun. Ba da hujja kan korewa wani abu ne da mutum bai da iko a kansa. Idan ko bai da iko a kansa, fa kaifa yukallafu ma la yumkinu? Me yasa za a kallafa masa da samar da abin da ba zai iya samuwa ba? Ka iqamati dalil ala bara'ati zimma. Kamar yanzu tsere dalili akan kuɓutar zimma. Yanzu asali yadda muke ɗin nan shine a ce babu bashin miliyon 1 a kanka, babu bashin miliyon 10 a kanka, ko babu bashin miliyon Alhaji wane, ko ɗan kasuwa wane, ko wane makwabci wane baya bin ka bashin miliyon 50. Wannan ba shine bara'atul asliya ba? Ba a buƙatar sai ka kafa hujja kan wannan ai. In akwai wani mai bin kan shi zai zo yanzu ya nema ya kafa hujja. Wannan ana kiransa bara'atul asliya, domin tsaida dalili akan bara'atul asliya abu ne wanda ba za a neme shi ba a hankalce. To haka nan kuma duk wani abu na korewa, to ba kuma ba za a nemi sai abin nan mai korewan, mai kore hukuncin ya ba da, ya menene? Ya ba da dalili ba. To, almuhim da yana ga sai mu tsaya a nan. Ta yiwu mako mai zuwa sai mu ƙara daga farkon faslin don karatun ya fita sosai ko? Tunda sabon fasli ne.